Zainab! Zainab! Zainab!
Kaga wallahi ina ta shishiryawa. Ka san in mutum zai je taro ya kamata ya nemi kayan da za su rufe mai jikinsa ya shiga cikin mutane. Da ƙyar ma na gano niƙaf ɗin nan.
Yanzu kina nufin da wannan kayan zan ɗauke ki mu tafi wajen fati? Wannan kayan da kika sako kika zurmo hijabi kamar wata ɓarauniya ta ɓarya?
Kai fa ka ce mun kowa da matarsa zai je. Tunda akwai mazan da ba maharrami na ba ne a gurin, ai yana da kyau in sa kayan da zai rufe mun jikina ko? Rufe mun jikina gaba.
Wait, kinga, wait, wait. Ina English wears ɗin da na siyo miki masu mini skirt ɗin nan? Ki je ki sa su ki fito mu tafi.
Kana nufin ƙananun kaya zan sa in bi ka taro? Allah ya sauwaƙe, ba zan iya ba wallahi. Kayan da su ya kamata in sa daga ni sai kai a cikin gida su zan sa in bi ka?
Amma gaskiya Zainab, you are too local. Ban san wani rana za ki waye ba. Ban sani ba, haba. Zainab, koma ciki, na fasa zuwa, ba zan je da ke ba. Koma kawai.
Kana nufin saboda na ƙi sa ƙananun kaya ba za ka tafi da ni ba? Shine ba.
Ki koma, ba za ni da ke ba, na fasa.
Shikenan.
Ya Zainab. Ya garin, ya gida?
Lafiya kalau yaya Amin. Dama talaka yana ganin ku?
Zainab kenan. Kuma hadda zolaya? Ni za a ce wa talaka yana ganin mu, ai inda an neme mu za a gan mu.
To ya gida, ya harkoki?
Alhamdulillah, harkoki alhamdulillah.
To yayi kyau.
Ya karatu?
A karatu mun kammala, sauran result kawai nake jira.
A'a, ki ce na kusa makara.
Baka makara ba.
To shikenan, to dama ina so za mu yi magana da ke, amma kin ga yanzu hanya ce. Yana da kyau in zo gida in same ki kafin nan. Samun nan baki.
To.
Samun nan baki.
A'a, yaya Amin. Ashe fa da gaske ke zaka zo ko?
Ƙwarai kuwa, na yi ta bugo waya baki ɗaga ba, amma kuma ki ce ba da gaske nake ba?
To ai yanzu gashi yaya Amin na tabbatar.
Allah sa dai ban makara ba.
Baka makara ba. Hasali ma waɗanda suka zo yanzu shimfiɗa ake musu.
To na gode wa Allah da Allah ya kawo lokacin da ya kamata a ce na bayyana abin da ke cikin zuciyata, wanda ya daɗe ke na damuna a kanki. Zainab, ya kika shiru?
To me zan ce?
A kake mun haka mana Zainab. Amma dai a taƙaice zan taƙaice abin da yake raina. Zainab, ina son ki. Kuma ina buƙatar in ji ra'ayinki a kai.
Ni ma haka.
Ke ma haka ne.
Ina son ka.
Gane? Waye ne? Hey!
My man!
Man! Mazi boy! Kai!
Hai ba da Allah Faruk, ka kwafsa. Ran ango yana can ya ɓaci, idan ya yi dubu sai da ya ɓaci.
La ilaha illallah.
Haba, an jira ka wuri an cika, ina Faruk, ina Faruk, aka yi kiɗa, aka kiɗa, aka kaɗa maka taken ka babu sai local people wasu suka takarwa matsayinka.
Kai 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 kai.
Wannan abin ya ban kunya, ya bani mamaki. Haba, ran ango ya ɓaci saboda ɓacin rai sai da aka yayyafa masa ruwa mai kankara, sannan ba Allah nan ya miƙe ya tashi ka tafi. Kuma wai an buga waya kama wai ka shi stock, har sai da matar ta gaji da faɗa wai ka tana kashi.
Z-boy, ba ka san abin da yake faruwa ba.
Eh, to ai sai ka
Ina da matsala. Ina da matsala.
Wacce ce matsalar?
Kai ka san wannan fatin idan ba babban problem ba, babu wani abu da zai hana ni in je wannan fatin.
To ai abin da ya ba da mamaki kenan.
Ka san me dalili?
A'a.
Ka san an ce min fatin get together ne.
Eh. Ko kawai baba haka aka yi.
Shiga da matarka. To wannan abin da aka gaya min shi yasa na ce dole sai na tsaya na tafi da local matan nan tawa. To ashe ita dai still sai ta nuna min halin local ɗin nata. Wai kawai matan nan sai ta tashi sai ta wani zurmo min hijabi da liƙaf, wai zan tafi wajen party da ita get together, in na zo da ita ba wanda zai fara min dariya sai kai.
Hijabi? Sai ka ce wata mai tallan kunu da kuli-kuli?
A wait, wait, ka kalli kaga.
Mata taka da hijabi? No, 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 no. No, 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 no. Ba ni a cikin.
Wait, kaga. Idan za mu yi abu tsakanin ni da kai ne matan nan ta ina fa son ta, kaka ji ina ce mata local ko ka rinka tunanin wani abu.
Eh.
Ina son a bata ba can ƙyale ta ita wannan.
To, shikenan, shikenan.
Ka gane ai, ni da kai ko ni ko kai ko shi ko ni.
Faruk, kai eh, ko ke ko kai ko ni, abin da nake so da kai.
Eh.
Ya kamata a updating ɗinta.
Abin da ya kamata kenan kawai ka bani shawara yanda za a yi in samu dan wayar da ita ta hau kan layi daidai yanda nake so.
Updating ɗin tunaninta, kar ka damu. Abin da nake so da kai Faruk, za a je a sai mata kaya latest modern one. Wancan natan a ɗiba a baiwa irin 'yan sadaka yallan nan kowa su je su yi amfani da shi. Dole ta saka ta ga babu natan. A sai mata ɗama jikinka sakawa da ƙyar, cirewa da ƙyar, tafiya motsawa da ƙyar. Ya za a kalle ka gama ta Khadija bi gidan liman ne? Ko ladani ne? Dole ta saka waɗannan tilas.
Dan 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 dan.
Well done. A'a, a'a, ye, ramcin pam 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 pam.
Me ka san shi sa nake mugun son ka babara?
To ai shi ne daidai ai.
To ai wannan shawarar da ka bani ita ce kat.
Eh.
Daga wannan shawarar in aka yi gaba kuma sai 0000, ba wata shawara sai ita.
Ba wata shawara sai ita.
To don haka na ɗauke ta. Ba matsala.
Da mace za ta zauna tana wani saka hijabi. An gaya mata gidan liman ne ko gidan ladan ne?
Ba matsala abokina. A to.
An wuce wannan ajin mace tana tafi bulun-bulun sai ka ce eh yar abin nan da Allah. Eh ka zama ni in zama kai, ka zama kai ko ni ko ki ko kai kai.
Zama kai ko kai? Maza! Ba matsala.
Ina wajen.
Ba matsala zan fito.
Yawwa.
Zainab, ina son magana da ke.
Ina jin ka.
Kina jina daga nan za mu yi magana da ke, na ce ina son magana da ke, kice min kina jina.
Eh ai zan taho. Ina jin ka.
A gaskiya abin da kike min Zainab ba na jin daɗin sa. Ina ta son in nuna miki cewar ke mace ce ta shiga taro. Macen da gayu suke neman mace mai diri da sura da zubi irin naki amma sun rasa naki.
Dakata Faruk, wai kanka ka auro wani ne ko gayu?
Kamar ya gayu na aure ke, ta ya za a yi matata na aure wa gayu?
Gani na yi baka kishi na da an yi magana ko so kake in fito da sura ta waje abokananka su rinka gani. Bari ka je babu biyayya ga abin halitta a cikin saɓawa mahalicci.
Ke matsala ta da ke kenan. Daga an yi magana sai ki kawo wa'azi ki sa a gurin. Ni kuma kin san wa'azin nan eh? Kin gane irin abin ai, kawai sai ki rinƙa kamo wa'azi kina sawa. Haba, ki gane cewar irin wannan shigar da kike yi ba kowane lokaci ake yin ta ba. Hmm? Sai in mutum zai yi sallah ko kuma mutum zai je gaisuwar mutuwa an yi rasuwa shi ne yake irin wannan shigar. Ba ke kullum zirim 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 haba. Haba.
Ka gane cewa tsoron Allah shine madafa a duniya. Aikin alheri da shi ake hawa skeli a lahira.
Ustaziya, mu da gemun ke da ustazanci.
Barka da yamma.
Ya da ya gida.
An yi lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ina jin ka.
Yaya wato dan wani batu ne na zo da shi.
Kai dai baka in ka ce yayan nan sai in ji kamar ka yaye min wani bargo.
To ai yanzu ai an zama manya. Ka san shi girma dama yakan zo lokacin da ba a zata ba. Wato yaya akwai hajata a gidanku.
Gidanmu kuma?
Eh, wanda na daɗe ina reno. Kuma yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na bayyana. Domin
Ni ban san a ina ka koyi zaurancen nan ba. Sai zance kake min a baibai a baibai. Ai ya kamata ka fito min kai tsaye, ni ai ba wanda za ka tsaya kana wani nuƙu-nuƙu ba ne ko?
Eh to amma dai duk da haka ai girma girma ne. Ko ba haka ba?
To, amma dai yanzu a girman ma ai ka fi ni.
Na jiki ba?
To, ina jin ka.
Wato yaya Zainab ƙanwarka. Wato a kanta dai nake so a yi magana domin har ga Allah tun bata kai haka ba. Allah ya sanya min ƙaunarta a cikin zuciyata.
Kyau.
To ka san komai da lokacinsa.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To a wannan lokaci gaskiya ya yi wuri in ce na bayyana neman aurenta. So da yanayi na yarinta kuma a daidai lokacin tana da buƙatar ta samu lokaci ta yi karatu yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Matsayinta na yarinya.
Gaskiya ne.
To amma yanzu a tunanina sai na ga lokaci ya yi da ya kamata a ce to an bayyana neman aurenta kuma na ce bara in yi magana kar wani ya mun shiga wuri.
Gaskiya ne. Gaskiya na yi matuƙar jin daɗin magana. Ai mutum kamar ka ba abin yarwa ba ne. Kusan tun da ai ka ga ba wani abu na aibu. Kusan tun yarinta duk dai rayuwar dai ba wani abu da za a ce ɓoyayye.
Gaskiya ne.
Dan yadda na ji daɗin labarin nan gaskiya sai dai in muku addu'a da fatan kuma Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a tsakaninku.
Amin amin.
Insha Allah kuma za mu ba da gudunmawa daidai irin wacce za mu iya. Wannan ai abin farin ciki ne.
Gaskiya ne. Yawwa, to sannan kuma yaya ka san kowane yanayin gida akwai nasu tsari wajen fara neman auren 'yar gida.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Wani zubin za ka ga wajen neman cin wajen zuwa mu gana da ita, zance domin ta fahimce ni in fahimce ta. Nake so to in ji yanayin yadda.
To alhamdulillah. Kusan shawarar dai ni da zan baka gaskiya abin da ya fi kamata a yanzu tunda har ka amsa cewa kusan yanzu da ƙudurin auren kake. To ya kamata a gaggauta turo manya saboda ka san mahaifinmu gaskiya ba su fiye son irin wannan shiriritar ba.
To turo ta.
Don haka kawai ina ganin kai tsaye ka turo a fara yin magana a tabbatar maka da ita saboda kamar yadda ka ce kar wani ya maka shiga saurin.
Eh gaskiya ne. Gaskiya ne. To dama tambayar tana da daɗi.
Gaskiya.
Saboda kar ka zo da wani tsari wanda gida ba a da shi ba za a fahimce ka ba.
Gaskiya ne.
To na ji daɗi sosai kuma insha Allahu zan gaggauta zuwa in wa su magabata na magana in zo a yi magana wacce take tsayayya sai kuma a sa lokacin da za a zo a kammala komai.
To alhamdulillah. Gaskiya ne.
Haka godiya nake yi.
Gaskiya ne. A ba matsala. Eh ai ni ne da godiya.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya shiga lamarin kuma Allah ya sa abokiyar arziki ce.
Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Yawwa amin amin.
Eh ba matsala.
Amin amin. To ni zan koma.
Ok to za a koma?
Sai na ji ni to godiya nake.
Bari in ɗan taka ma.
Zainab.
Yaya Amin.
Kin ga lokaci sai towa yake yi. Ga shi dai lokacin bikinmu ya kusa. Sai karatowa yake yi. Wato duk abin da aka sa mai rana da sannu zai zo. Kin ga yanzu har lokacin bikinmu ya kusa.
Ni gaskiya fa yaya Amin lokacin bikin nan kamar a ƙara ɗaga shi.
A ɗaga kuma Zainab. Saboda me za a ɗaga? Me yasa?
To ai yaya Amin baka fahimci halina ba, ni ma kuma ban fahimci halinka ba.
Zainab.
Kaga idan aka yi auren nan ba mu fuskanci juna ba kaga akwai matsala kenan ko?
Zainab, har akwai wata halayya tsakanina da ke da ba mu bayyana wa kowa ba? Kike wannan maganar?
Ni dai da hali kawai a ɗaga shi dai.
Wani irin halina ne wanda baki sani ba? Ke ma wani irin hali ne naki wanda ban sani ba?
To ai yaya Aminu mafi yawancin mata da maza wasu mazan ne suna iya ɓoye halayensu a lokacin da suke neman budurwa. Ko kuma su matan su ɓoye halayensu a lokacin da ake neman aurensu. Sai lokacin kuma da aka yi auren sai ka ga wani halin daban ya fito.
Haka ne Zainab. To amma ina tunanin wasu kika ce. Amma tsakanina da ke ai babu wannan. Domin duk wani hali na na fito na bayyana miki shi. Kuma yayi daidai da naki halin. Shi yasa ma har muka samu fuskantar juna. Yanzu ake magana aure.
Haka ne. Amma dai yaya Aminu da an ɗan jinkirta abin gaskiya.
Wato Zainab, idan kina magana a jinkirta wannan bikin, kina ɗaga min hankali.
Eh mana, saboda na ƙagu a ce yau ga ni gaki min yi aure.
To ya Amin, me abin ɗaga hankali? Na ga da fa ko kuɗi ba a kawo ba, kuma aka kawo aka zo aka sa rana dan an ƙara wani lokaci ƙalilan, ai ba wani abu ba ne. Shi ma kamar yau ne ya zo ya wuce.
To amma Zainab, menene amfanin ai ta soyayya a waje? Ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ai yana da kyau idan aka yi aka fahimci kowa ina ya dosa, kamata ya ƙarasa ta a cikin gida. Haka ne?
To shikenan ya Amin.
Ko kuma a'a, kina tunanin akwai wani halayya tawa da na ɓoye miki kike zargin ban bayyana miki ita ba? Ki gaya min.
To ban dai sani ba. A zahiri dai yanzu gashi nan lafiya lau ba komi. Halayyanka normal, kowa zai iya san yadda kake halinka. Amma fa ban sani ba ko bayan mun yi aure zaka iya canzawa.
Zainab, kamar da kika faɗa, ni kaina na gamsu da halayyarki ta zahiri ta baɗini, na gamsu da ita. To amma zan ba mu shawara baki ɗaya. Yana da kyau gaba ɗaya mu yi wa juna kyakkyawan zato. Kan mu bari shaiɗan ya samu ƙofar da zai shigo ya lalata mana zamantakewar mu tun a yanzu.
Haka ne. Shikenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin Zainab, haka nake so kullum ki dinga faɗa. To amma da kin ɗaga mun hankali gaba ɗaya har kai, wallahi tallahi haba, ai Zainab ina son ki.
Ko? Da hankalinka ya tashi.
Zainab, ina ganin ya kamata mu watsa ruwa, zafi nake ji. Yi zafi garin nan.
Yaya Amin. Wannan maganin fa.
Ki bari zan miki bayani.
Yaya Amin, kamar ya zaka min bayani?
Kin tambaye ni wannan maganin na me? Na ce miki zan miki bayani.
Anya ko Yaya Amin? Gaskiya Yaya Amin, wannan maganin ba na arziki ba ne, saboda na gani akan fuskarka.
Ba na arziki ba ne? Nan gaba kaɗan in ne miki bayanin wannan maganin na me za ki fahimce Zainab.
Yaya Amin, kamar bayani yadda zan fahimta. Ina ma magana kana zaka min bayani?
Maganin hana ɗaukan ciki ne.
Da farawa da kashe yabanya? Yaya Amin, ɗauko ni kai ka zo ka dinga kwalliya da ni a cikin gida? Ba ka son haɗa zuri'a da ni?
Ba haka nake nufi ba. Ina so ki fahimce ni. Idan ne miki bayani a tsanaki za ki gane me nake nufi a cikin wannan al'amari. Amma ba yanzu ki dinga neman yi mun tsiye ba. Ya haka? Haba Zainab. Bayanin nan nan gaba in ne miki za ki gamsu. A'a. Na gaya miki ga abin da yake damuna, wanka zan je ne. Ah, ba Zainab. Na gaya miki ba abin nan a tsanaki. Zan miki bayani filla filla za ki fahimce ni menene ma'ana wannan maganin. Amma ki zo kina abin nan.
Yaya Amin, in dai wannan bayanin naka ne ba zan taɓa fahimtar sa ba.
To kin ga, ni fa yanzu ban da lokacin yi miki bayani wani filla filla, bara in gaya miki. Na gaya miki abin da yake damuna. Ah, zafi nake ji, wanka nake so in je na yi. Kin zo kina mun wata magana da wata. Kowane ɗan adam a rayuwarsa akwai abin da yake tsara wa kansa. Idan ya samu dama ya tsara abin da ya ga dama.
Tun farko me yasa baka sanar da ni wannan tsarin naka? Tun kafin mu kai wannan matsayi.
To ai Zainab, komai ana yi ne a mahallinsa. Ana bari idan mahallin abu ya zo aiwatar da shi. Haka tsarin rayuwa yake.
Ko kusa.
Kai dai kawai ka ce ka yaudare ni.
Ina so ki sani Zainab, yana da kyau mu more ƙuruciyarmu. Tunda ƙuruciyarmu muka yi aure. Ba zai yiwu a ce daga yin aurenmu mu samarwa da kanmu abin da zai kawo mana tsakalan a cikin rayuwar aurenmu ba.
Ka sani fa cewa ba ɗan adam ne yake samarwa kansa gobe ba. Wayar gari kawai yake gan shi a ranar. Ya kuma zauna ya jiran abin da zai faru. Kai dai kawai ka ce ka yaudare ni. Ba so na kake yi ba. So kake ka yi amfani da ƙuruciyata. Idan kuma ka gama amfani da ni, ka je ka samu wata.
Dakata Zainab, akan wannan magana ke gayan wannan maganganun? Akan ɗan an yi wannan magana ke wannan maganganun?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Zainab.
Na'am Umma.
Ikon Allah bari ɗauko shi. Sannu da zuwa. Zainab. Lafiya kuwa?
Lafiya lau Umma, ina kwana?
Lafiya lau Zainab, lafiya kuwa?
Umma, ban so a ce a cikin 'yan kwanakin nan na fara kawo miki wani ƙorafi.
Wani abin ya miki ko?
Dama ba mu samu ta ranar da aka yi ni ba mu samu jituwa da Aminu. Saboda ya shirya ranar da aka kai ni zan fara amfani da wasu ƙwayoyi.
Ƙwaya kuma Zainab? To me kuma ya kawo namiji ya ɗauki ƙwaya ya ba matar shi? Wace irin ƙwaya kuma?
Umma, wata ƙwaya ce ta hana ɗaukar ciki.
La ilaha illallah.
Haba baba, lokaci fa da Allah, time time baba. Ana can an su showboy tun da zai yake waya. Wurin nan mu kaɗai ake jira. Haba Faruk, a ce ka kasa karya ƙofa, karya ta ka fito mu tafi da Allah.
Ki buɗe ƙofar nan na ce ko?
Wallahi ba za ka fita ba. Kullum a zo a ɗauke wa mutum miji ba za a dawo ba sai tsakar dare, sai santali a gari. Ku je nan ku je nan, to wallahi yau ba za ka fita ba. Ka zauna a cikin ɗakin ka yi bacci.
Ba za ki buɗe ba ko?
Faruku, Faruk, wai me amfanin tirenin ɗinka ne? Ka karya ƙofa ka fito mana. Shikenan ba komai, idan na je zan tara jama'a in sa a sanar a wurin bikin nan ka zama mijinta ce.
A'a, kai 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 Z-boy. Kar kai mun haka, kar ka mun haka Z-boy.
To me ihunka? Kana ta ihu a ciki, me aka yi ƙofa? Ba za ka karya ba? Eh, akwai ta mace da ta isa ta mun wannan?
Ni dai yau na ce mijina ba zai fita ba. Ba inda zai je.
Eh, idan ni ne sai na ɗaga ta na nuna sau na buga ta da ƙasa na kuma karya ta, sannan kuma zan fito mu tafi. Ka fito ka mun za ka fito mu tafi. In baka ba Allah zan je in tara jama'a in ce mace ta riƙe ka.
Kar a'a, kar ki haka. Kai ki buɗe ko?
Kai tsakaninka da Allah da Annabi baka ji kunya abin da kai ba? Ko kunya baka ji na furta maganar da ka faɗa ba a rayuwarka? To wani tsari ne ya zo maka da wannan tsarin? Wani Yahudancin ne kuma ka soma daga wannan lokacin? Ai dama tun da ka riga ka aikata haƙuri za ka bayar mana yanzu, ka ce a yi haƙuri. Ai abin da ka iya kenan, ka yi laifi in an yi magana ka ce a yi haƙuri. Yanzu kai tsakaninka da Allah daga auren yarinya, to wane littafi ne ya zo maka da wannan tsarin? Kawai tana zuwa gidanka ba ma ka tabbatar kai kanka baka tabbatar za ka haihu ko ba za ka haihu ba. Kawai sai ku fara da eh kar a haihu. Saboda kai kawai rayuwar duniya jin daɗi ka zo ka yi. To ba a haihuwa kai aka haife ka? Ko kai ba haihuwar ka aka yi ba, auno ka aka yi ta wani abin aka kawo ka. Tunda ka tabbatar ai ba zan goyi da bayan wannan Yahudancin naka ba. To bari in gaya maka, na rantse da Allah idan irin wannan abin ya kuma biyo baya, wallahi ranka sai ya mugun ɓaci, kar ka sake in ƙara jin irin wannan labarin, na gaya maka.
Ki yi haƙuri Hajiya. Ban san ranki zai ɓaci ba shi isa na gaya miki. Ban sani ba, ki yi haƙuri.
Zainab ba komai. Wannan abin ba zai sake biyowa ba. Wato ka sami yarinya mai hankali tana bibiyar ka tana maka biyayya yanda ya kamata. To ai shari'an ma abin da aka ce ta bi ka matarka, abin da Allah ya shimfiɗa shari'a ta ce a yi shi ake yi. Amma cewa aka yi duk abin da shari'a ta zo da saɓanin shi kar ta aikata shi ko ka sa ta.
Hajiya na ce tunda kin zo me yasa na ki wuna nan?
A ina zan wuni a nan gidan?
Wannan baƙin cikin da ka dasa min bai wuce ba ka ƙona min rai da wani? Ba zan wuni a nan ba, ai ina da nawa gidan. Ba a nan gidan zan wuni ba.
Gaskiya wannan mutumin bai yi ba.
A'a to, kin ji abin da ya yi. Wallahi in gaya miki.
Assalamu alaikum, my
Eh, ah, kai.
Wow. Hey.
Ziboy.
Hey.
Ziboy kana jin daɗi wallahi. Mutumina kai ne haka da ranar Allah?
Wallahi ni ne cikin tsakar ranar nan.
Abokina aka yi ne ya abubuwa.
Alhamdulillah. Inda ka san ba ma ranar na shigo ba.
Ah, my one. Wannan shine Ziboy. Abokina ne kuma aminina ne tare muka taso da shi.
Hello, how are you?
Ah, Ziboy, wannan ita ce my one and only one da nake ji da ita duk garin nan.
Ka ɗauko peace.
Allah mutumina.
Na gani an na shiga taro.
Allah.
Allah. Wannan ba inda ba za ka shiga ba.
A to gaskiya ne.
Duk inda ka je sai an kiyaya.
Kai Ziboy ba ka da dama.
Ah, ba Faruk.
My one. A ɗan kawo mishi ruwa mana ya ɗan jiƙa maƙoshinsa, kin san ya biyo rana. Ya ɗan jiƙa maƙoshinsa.
Kai. Kai mutumina, kayo karciya irin na 'yan shadda.
Allah mutumi.
Ka kai?
Mu ɗin na wasa ne, babana.
Gaskiya ne. Yi mana.
Ai ka san idan ya iya kallon kala. Wallahi in gaya ma.
Gaskiya ne.
Ka to, okay haka ne? To, bismillah. My one and only one.
Faruk, ya kamata ka ba abokinka shawara ya koma makaranta. Ina nufin idan ya koma makaranta zai san yadda zai yi sallama idan ya zo gidan mutane, ko kuma idan ba a masa izinin shiga gida ba zai shiga ba, zai koma.
Baba, ba ka gaya mata an daɗe a school ba ne?
Abokina sai ka ɗan yi haƙuri ɗan jiƙa maƙoshin naka dai ka san har yanzu akwai ɗan sauran wayewa.
Wannan ita ce wayewa? To in dai wannan ita ce wayewa, ba zan taɓa waye ba har abada. Kuma ina so ku sani, wayewar addinin Musulunci ita ce wayewa, ba wannan wayewar da kuke ciki ba.
Abokina to ai ka san abubuwan dai kamar yadda na maka bayani ne.
Eh.
To na san kai dai ai mai fahimta ne.
Ah, matsala.
Na san za ka fahimci komai.
No, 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 don't worry, kar ka damu.
Yauwa.
In dai akan irin wannan ne ai an ga irin waɗannan nawa kuma Allah na tuba. Sai dai za ka ba hankali ne, ka ainihin daure ka cije, ka taune, ka ainihin wayar da ita dai a hankali.
Yauwa. Eh.
Har za ta fuskanci me ake nufi.
Eh, ba a'a ba mu ne ba.
Wata ran in an ce ta shigo wannan agwagwa da buje.
Ya aka ne muna zaune ka taso ni kuma duk na ganka a cikin damuwa haka?
Wato Mahmud, ni a tunanina mata gabaki ɗayan su wayayyu ne. Amma yanzu sai na gane cewar har yanzu akwai wanda ba su waye ba.
To matsala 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 kake ta gaya min.
Matsala ko ba ƴar kaɗan ba. Wato Mahmud, ni na tsara cewar in ne aure zan daɗe ban haihu ba. Amma Mahmud, tun a karon farko na fara samun matsala da yarinyar nan.
Har yanzu ka kasa gaya min wata matsala ka fuskanta a cikin auren nan naka.
Mahmud, akan da ya haihu wannan ce. Ko ba haka ba ne? Akan wannan maganar har Hajiya ta je ta gayawa.
Gaskiya kam ka samu matsala. Amma ka duba ka gani, abokanmu da muka yi aure tare shekara 2 da suka wuce, wani yana nan da 'ya'ya biyu, wani yana nan da ɗa ɗaya. Kai Jibrin saboda tsabar samun matsala da yayi, matarsa kwanuka take yi 'ya'ya uku ta haifa.
To ba gashin matsalar da nake gudu, wannan matsalar da nake gudu. Shi yasa na zo da tsari ne mata bayani, amma saboda wulakanci sai ta je ta zuba su a masai.
Akwai matsala kam. To amma in fa ta san wata bata san wata ba, ba ni kunnen ka na gaya maka yadda za a yi.
Allah mutum na.
Faruk! Ina ka kai min kayana?
Ya, me ya faru kike ta kwala min kira haka nan?
Na ce ina ka ɗibi kayana ka kai su?
Kin duba kwabat ɗin baki ga kayanki ba ne?
Awo, kana nufin kayana ka ɗebe ka ajiye min wannan kayan arnan?
Kayan arna, kayan arna. Kayan arnan da na musulman duk fa sutura sunansu. Kuma ni na sa kuɗina a aljihuna na cire, na je na siyo miki. Yanzu ganin dama na ne na kwashe wa'incan na ƙona na ajiye miki wa'innan dan su nake so ki dinga samu.
To shi kenan, Bara in yi waya a gida a siyo wasu kayan musulmai a kawo man na ci gaba da sawa.
So ai idan kin yi wayan an siyo miki daga gidan ma an kawo miki, still da ina da iko da su. Saboda kina ƙarƙashina ne. Zan kwashe sun ƙona wanda nake son ki sa ɗin dai wa'innan ɗin su za ki sa.
Mu zuba mu gani, sannan kuma kada ka ƙara kawo min wani garje a gidan nan ka ce wai na je na ɗibo masa ruwa ya sha.
Zainab kenan.
Yaya Amin! Yaya Amin! Yaya Amin!
Na'am, na'am. Me yake faruwa? Zainab, ya nake ganin jini a jikin haka? Ki ce min da ya auduga ki ta ƙare. Sai in ƙaro miki wata.
Ya zai a ce daga jiya zuwa yau auduga guda biyu ta ƙare. Ni dai gaskiya mu je asibiti.
Ni fa ba za na asibiti ba. Wannan al'ada ce. Auduga ta ƙare ki ce a ƙaro miki, sai in ƙaro in zube. Zainab! Zainab!
Na'am.
Kina ina ne ne?
Gani nan.
To kuma kina ina wai na kika tsaya ne?
Wallahi yau ka san na yi aiki ne na gaji shi isa na je na kwanta.
Tun da na shigo gidan nan nake taɓa da kira. Kin shiga ɗaki kin yi kwance ki. Aikin da kika saba yi ma sai ni na yi.
To, baka jira kuma na zo ba?
Haka ki zuba naki ki sha ke ma da kanki.
To ni ai na riga na sha tun kafin ka dawo.
Mm? Kin sha? A'a. Ina so dai kamar yadda na sha ke ma ki sha, ki zuba kamar yadda na zuba ke ma ki zuba.
Bayan wanda na sha ɗin yayi Aminu ka ta tsiye na ce sai na kuma sha?
Wai ke me san ki da san musulmi Zainab?
To kaga ba ni wannan na hannunka tunda ya rage ragowa ne ba shi da yawa sai ishe. Kaga ba sai na zuba wani ba.
Ai kamar yadda na kwance na zuba, ke ma ki kwance ki zuba. Me yasa baki fito ba tun da na shigo? Ke ya kamata ki tare ni, amma sai da na zo na zauna na buɗe abin sha na zuba, aka wajibi ne ki zuba ke ma ki sha.
To ya zan yi? Ni ba fushi kai ba ko?
Ha ba damuwa, ai ba komai, ni ma na yakan ne dan gobe in na zo da na cikin ci takuna ki fito.
To kai ya ishe ka ko a ƙara ma?
A'a, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai da yake yau bani da buƙatar kayan ruwa. Shine dalili wannan ɗin ma na ɗan sha ne saboda na ɗan yi tafiya. Zainab ya gida?
Lafiya ƙalau ya hanya.
Hanya alhamdulillah. Yau aiki kika sha ne a gidan kika je ce ki.
Kwanciya na je na ɗan yin ɗan huta.
Ki ma fa gajiya nake.
To,
Hankali yanzu shiga zan daga cikin ɗan miƙe.
to sai ka je ka yi wanka ko? Sai ka miƙa.
Ke kuma na gaya miki a gajiya nake kuma wani zai magana wanka.
To ai idan ka yi wanka baccin naka sai ya fi daɗi.
Kuma fa haka ne. A da ke akwai lokacin to bara mu fito sai in yi wanka.
Okay to. Oh, yanzu na gano ka. Ba ka so mu je asibiti saboda kar su gano abin da kai ko?
Me na yi? Me ne miki? Kina fakewa da wani abu kina gaggaya mun magana fa.
Kaga ba wani maganar shari. Jiya da ka matsa min sai na sha lemo magani ka zuba min a ciki na sha.
Magani.
Eh.
Ni zaki wa kage? Ni zaki wa sharri Zainab? Ni zaki wa sharri? Ke na fa gaji da wani abu da kike mun. Kina fakewa da wani abu, kina gaya mun magana san ranki. Kin daina daga yau. Sai kin gane kurin kyau. Sai kin gane kurin kyau. Sai kin gane kurin. Ai gane. Wa ke zaune? Wa ke zaune? Wa ke zaune? Na ki wa sharri? Na ki wa sharri? Kina gaya mun wani.
Kina gaya min wani abu kai? Kina gaggaya min magana? Daga yau ki ci gaba. Tunda jikin ki ya gaya miki yanzu, kina dinga saisaita bakin ki idan ki gaya min magana. Kuma da nake zancen. Mara mutunci kawai.
Waye?
Salamu alaikum. Ranki ya daɗe. Ya mutumin yana ciki ne?
Baya nan, ka kira shi a waya.
Ok, to ai dama na kirawo shi ma waya. Ya ce in ɗan shiga in samu wurin zauna kafin ya ƙaraso.
Subhanallahi, wai kowane irin mutane ne? Mutum baya nan kuma ka shiga ciki ka zauna ka jira shi, kai asuwa.
Wai, you know baki san matsayina a wurinsa ba ne? Abokina ne fa, duk duniya in gaya miki babu amini kamar ni, bai da aminin da ya wuce ni. Duk abin da muke tare muke yi tun ana wasan ƙasa tun kafin ki san ma za ki waye shi muke tare. To amma ba za a bani in ɗan shiga sai in zauna kafin ya zo ai.
To sai ka tsaya ka jira shi, idan ya dawo sai ya bambance tsakanina ni da kai. In ya so ni sai in fita a gidan kai ka zauna a ciki.
Shit! Ha, wannan akwai local billahi ya wace gona wace bishiyar mangwaron ya kaɗo wannan ne. Ah, wai a ce yanzu wannan bata ma gane ko ni wane ne ba ne? Yi a matsayina wai ni za a ce ma in tsaya to shikenan wannan gayin zai zo zai bambance tsakanin aboki da mata. Eh, ke daga baya fa aka je aka ɗauko ki. Eh, da shawarar mu aka ɗauko ki. Amma kuma wai ni za ki gaya wa wani yanzu in zauna? Ok, ba komai. Za mu haɗu ɗin. Zan dawo, zan gaya masa. Kawai ni za.
Ya kuma haka ina za ka je haka kai da na ce ka zauna ka jira ni in dawo?
Baba, ka ga yadda wannan matar taka ta yankwana ni? Ta wulaƙanta ni?
Gidana ne nan. Abin da na ce a yi dole shi za a yi. Na ce ka jira ni, ya kamata a ce ka zauna ka jira ni kar ka samu damuwa, zo mu koma.
No, baba, ba zan koma cikin gidanka ba. Kawai ka yi haƙuri. Ni da gidanka sai ka rabu da wannan local one ɗin matar taka.
Z-boy,
Eh.
Allah ya huci zuciyarka abokina. Wannan ya riga ya faru. Ka gane? Amma insha Allahu ba zai sake faruwa ba. Ita ma zan mata magana. Ka gane?
Ba matsala.
Abin da za mu yi kenan.
Kar ka damu, amma I never go back. Ba zan koma baya ba.
To ba matsala, kar ka damu.
Eh, I never come back ɗin sai wannan. Kawai ba zan koma ba kawai.
Ba matsala. Zainab! Zainab!
Ka dawo, sannu da zuwa.
Wannan wani irin rashin mutunci ne? In turo abokina har cikin gida ki masa wulaƙanci kuma ƙarshe baki hana shi zama a cikin gidan.
Saboda addinin da muke bi ya yi hani da haka.
Amma na ga ai gidana ne ko?
Gidanka ne, amma da ni da gidan naka, ai muna ƙarƙashin dokan Ubangiji. Ya dace a ce kana ganewa, ba komai ba ne a cikin wayewa sai ƙauyanci. Addini ya mallaka wa mutum matarsa saboda ya san cewa matarsa ne shi kaɗai. Akwai gatan da ya wuce wannan? Amma wayewa tana muku umarni da ku dinga sharing ɗin matanku da wasu, wayewa ba ta yi ba. Wayewa ta saɓa nan ba a nan. Ka shigo lafiya.
Wallahi Umma ba zai yi ba. Ya za a yi kawai ya kama ta ta jibga baiwa aka kai masa?
To ai a tsaya a bincika ko? To wai me ya faru ne? Eh?
Madama tun da aka kai ni gidan Aminu ne.
To.
Ba mu samu zaman lafiya da shi ba har yau.
To me dalili?
Mun fara takaddama ne da shi akan haihuwa. Shi ya ce bai shirya haihuwa ba yanzu.
Nan da shekara 5 ma bai sa rai zai haihu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ashe ina daga cikin mutanen nan masu mugun tunani, kaman ba auren soyayya kuka yi tsakanin ke da shi ba, kina so ina so, ai ba sarka muka bashi ba. Shi ya gani ya ce yana so, kuma aka bashi. Da yaya ma aka bashi?
Ka gani Umma, wannan ai kuma har da laifinku. Kawai daga mutum ya zo ba a yi bincike an san waye menene halayyarsa ba. Sai a ɗauki a'a bashi daga kun ga ya ta girma kawai fatan ku ta bar gaban ku. Gashi nan ai yanzu mai gari ya waya.
An yi bincike, iyayensa mutumin kirki, mutanen kirki ne, shine dai shu'umi. Iyayensa mutanen kirki ne. Da ba a yi binciken ba za a yi auren? Da ƙyar aka bashi ƙyar, amma zai nuna wannan hali. To wallahi tallahi ya yi kashi a gonan mai kwashewa, da mu yake zancen.
Ni yanzu Umma ki bani kawai in je in nuna masa ni ma ɗan zamani ne, duk yadda za mu yi da shi ma ni.
Dan Allah ka ƙyale shi, ni ma na ishe shi. Ba wuri na ya zo ya aure ta ba, da mahaifinta zai nuna mana halin tsiya. Iyayensa mutanen arziki ne, shi ne dai mutsiyaci.
Wannan ai raini.
To ka ƙyale, ni ma kaina idan ya zo ya same ni, ni ma zan masa. Dan ba ƙyale shi zan ba. Dinga dukan ya kamar jaka, haka ake yi?
Salamu alaikum. Faruk, where are you ne?
Ai mutumina.
Eh? Faruk me?
Ah, ka mutumin nan.
Wow! Hey, ya aka yi ne?
G-boy, kana sha'aninka fa.
Hey, Faruk, haka ake so a yi.
Ba ka da damuwa babana.
Alhamdulillah.
Ya aka yi ne? A'a, ya na ganka kuku biyu ne.
Yi wallahi. Yau gani ga Cylinder Baby.
Shi sa eh
Allah!
Ya kake?
Silinda silinda lafiya wallahi.
Yau fa gani ne ya kamata zuwa nuna abin nan for real.
Allah.
A nuna shi physical. A nuna shi frankly kowa ya gani. Za a nuna any movement, any show da ya kamata a yi.
Allah mutumina.
Ba wai a dinga zama kamar dankali I like the pot tukunya kenan. Bai dace ba. A nuna kowa abin nan.
Allah sannu.
Allah babana. Eh.
Baiwar Allah, sanninki.
Sannu, ya kike?
Ya.
Ina tausayinki.
Na me fa?
Kalle ki fa 'yar shekarunki bai kai ya kawo ba. Showing fa yanzu nan an kawo ki fa a nuna mana separate fa. Ke da ya kamata a ce kina Islamiyya kin kusan haddace Alkur'ani sai a ce kin zo kin biya wa'annan mutane. Da mutanen kirki kika haɗu da su, da ba za su zo su ga suranki a waje ba. Da sun lulluɓe ki, amma da yake kin haɗu da irin mutanen nan sai dai in muku addu'a Allah ya shirye ku. Kin bar kai a waje kina santali sai ka ce kaza.
Faruk, me? Ina aka saro wannan kuma? Ya za ta dinga gaya wa Cylinder Baby irin wannan maganganu haka? Eh, yarinya ta ɗau wanka ta ɗau harami duk inda muka wuce nunawa ake yi. Eh, ku kuna lulluɓe a cikin gida? Kuma ta zo tana Cylinder kar wani jikin ke mutu da Allah. Baba, wannan fa ya kamata sai an ɗau mataki sosai fa. Amma kai haƙuri, ina tausayawa rayuwarka wallahi. Ina tausayawa rayuwarka.
Za a updating ɗin da kaka samu.
Wannan a yi updating ɗinta da digital da Allah.
Abin kawai sai dai addu'a.
Allah ya shirye ku.
Gaskiya baba ina tausaya ma wallahi. Allah.
Kaka damu.
Shikenan.
Wannan ina nan ina shirin updating ɗinta, kaka samu damuwa.
Eh. Ai ya kamata da digital ai.
Kwana a tashi ba matsala, za ta duk wannan abin zai gusau.
Dawo hannu.
Sun da ki haƙuri fa, kin san matar ta wuce ba ta wani waye sosai ba, amma ba wani abu.
Kar ki damu Cylinder. Eh, bata daɗe da zuwa ba ne. Eh, ta gona ce shi yasa. Kin ga kai kuma ai abin nan ɗinki. Shikenan baba.
Ba matsala.
Mu za mu wuce kawai. Ba matsala sai mu haɗu.
Ba ka da damuwa.
Yawwa shikenan ba matsala. Cylinder.
A to, Silinda a dai ya haƙuri ko?
Ya kamata wannan ba na so ki damu da Allah. Kar ranki ya ɓaci. Wacce ba kuwa ce a cikin sabgogin rayuwar duniya.
A bari in ɗauko abin zaman zauna. Eh ai
Ai ni zaman ma banda dai ka matsa.
A'a ai ba ai haka ba. Ai Hausawa suka ce shirin zaune. Ai shirin zaune ya fi na tsaye. Ina lafiya?
Tunda an matsa alhamdulillah.
Ya al'amuran?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
To ai sai godiyar Allah.
Haka nake fitowa ko babu aikin da in zauna a gurin. Saboda rayuwa ta zama abin da ta zama.
Ai Hausa suka ce motsi ya fi laɓewa.
Na'am.
An ce da ɓarawo gudu ya ce har kayan. Abin da yake tafe da ni dama akan dai magana yaran nan. Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce.
Watakan abin ya yi muni da yawa. Ka zo an yi abin da aka yi kuma ƙarshe abu yarinya da duka.
Ai ban ji daɗin wannan al'amari ba. Kuma dukkanmu da muka ji hankalinmu ya tashi. Saboda wannan kwaɓa da kwakyariya da wannan yaro ya ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Kamilu a yi haƙuri. A yi haƙuri Kamilu.
Kuma duk ba wannan ba. Kai fa ka kawo abin nan, ka zuba wa yarinyar nan. Ta so ta samu matsala. Ba maganar rarrashi ko kuma a sanya za a yi a ceci rayuwarta, ƙarshe sai ka raka ta da duka. Ga mari ga tsinka jaka.
Wannan yaro, yaro ya tafka hauka. Amma dai duk inda aka je aka zo, maganar kenan a yi haƙuri.
To na ji Kabiru, duk ba wannan ba, ta kake ta yi ai haƙuri. Yanzu shi kenan mu haƙura yaron nan ya ci bilis?
A'a ina, kamar yadda ka sani ne, ni ƙanin uwar wannan yaro ne. Yawwa, kuma babu yanda bata so ba, kafin wannan kwakyariya ta faru ta yi wa abin tufkar hanci, abin ya gagara. Sai ji aka yi kawai ya ɗibka shirme. To, kaga kuwa tunda an riga an yi, ya za a yi? Ai iyakarta dai kenan mu zo mu ce ku yi haƙuri.
Kuma dai Kabiru ni ina jaddadawa, banda mutuncin Alhaji Wada da muke gani. Ƙarshe fa yaron nan sai dai kotu ta raba mu da shi.
To dama, ba dan Alhaji Wadan ba ma abubuwa da yawa a yi su. Wannan yaro da ya ɗau halin Alhaji Wada, ai da ba haka ba. To amma a'a 'yan zamani da sun ga gab-gab yaro kamar abin nan ya tashi, shikenan sai abin da musamman da ɗan kuɗi a jikinsa, sai abin da ya ga dama, sai abin da ya sa kansa. Ko shawara ka ba shi ta arziki sai a daina sauraron ka. Eh, to dai haƙurin dai za a yi. Zan je in same ta, za mu daddale komai.
Da Allah a ja masa kunne, a sami ita uwar tashi. Lallai yaron nan a nusar da shi, dan in fa abin nan ta ya kai mu bango, to fa za mu fito na fito da shi.
Ai babu abin takaicin shine wai yanzu yara wai da biro za su tsara rayuwarsu. Wai a ce wai rayuwa ni na yi fulanin kaza.
Ai ɓatan basira ne. Tun fa kan ka zo duniya Allah ya riga ya shirya maka yadda rayuwar nan za ta kasance. Kuma ka ce wai kai sai ka ƙididdige abin da ƙaddara za ka kaucewa?
Gaskiya, gaskiya dai ina ƙara ba ku a yi haƙuri.
Ai abin ne Kabiru ya so ya yawa.
Yau,
Ga mari ga tsinka jaka.
a yi haƙuri. Za mu ja mar kunne ƙwarai da gaske. Domin ni abin da zan nuna wa uwarsa ma ko yarinyar nan za ta dawo a samu shekara guda ɗan banza.
Yawo, ya ji a jikinsa, ya san cewa tana da kima.
A
Ya yi hankali.
yi haƙuri.
Maiwan, ga switch, ɗauki ɗaya.
Ya za ki ɗauke kuma wacce nake so in ɗauka?
Ɗauki wannan mana. Gani na yi za ka fi sha'awa wacce take a ɓaren, ba sai ka yi wahalan ɓarewa ba.
To ta ya zan yi in yi shawar abin da duk ƙura ta gama yawo a kai, ƙudaje suka gama hawa kai, suka yi kashi kuma in ɗauka in sha? Ke ma kin san ba zai yiwu ba.
Abin mamaki, ba za ka iya shan abin da yake a ɓare ba, amma kuma kake son matarka ta fita a ɓare, kowa yana kallon ta, har wasu suna taya ka ƙyasawa.
Ni kaina na tabbatar da cewar na yi kuskure hanyar da na so in saka ki. Saboda wannan maganar da kika yi min gaskiya na tabbatar da cewar ke ce mai gaskiya. Babu ta yadda za a yi in so wasu mazan su rinƙa kalle min siffofin jikinki. Da na bari abokaina sun kalli siffofin jikinki, ni kaina ina kyautata zaton da ban samu kwanciyar hankali A gidana ba.
Na gode wa Allah da mijina ya gane cewa ni mallakinsa ne shi kaɗai, har da abubuwan da nake da su da al'amurana.
A to tabbas idan ɗan adam zai kiyaye dokar Allah cikin lamuransa, to komai zai same shi cikin sauƙi.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Na san na yi kuskure, amma wallahi ba laifina ba ne. Sharrin shaiɗan ne.
Kai da Allah ka rufe min baki, ai ni babu abin da zaka buɗe baki ka gaya min yanzu a nan. Tunda ni ka nuna min ban isa ba, ka nuna kamar kai ka haifi kanka, to ka je duk abin da kaga zaka je ka yi, ka je ka yi, Allah ya ba da sa'a.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ni kaina na yi nadamar abin da na aikata. Kuma insha Allah ba zan ƙara aikata makamancin wannan ba ma Hajiya. Amma dan Allah, dan Annabi, ki yafe mu, ki min afuwa.
Ni ce zan yafe maka abin da kai aikata? Ni ce zan yafe maka abin da ka aikata? Ai ni ba gafara ta zaka nema ba, ka je can ka nemi gafarar yarinya da ka zalunta, ka cuce ta, dan wallahi ni ta kyauta min da ta tafi gidansu, saboda ko ƴata ce irin haka ta faru da ita, kake neman rayuwarta, zan je in ɗauko kayana in dawo da ita gidana. Saboda haka ka je ka nemi gafarar yarinya ta yafe maka, sannan iyayenta ka neme su, su ma su yi maka haƙuri su yafe maka abin da kai musu, saboda kai ka san abin da kai baka kyauta ba. Kuma daga nan ka rubuta takardarta ka bata, tunda babu wata ƴa da za ta zauna da kai da irin wannan halin.
Hajiya, ki yi haƙuri dan Allah. Kin san fa fushinki ɗaya yake da fushin mahaliccina. Kuma insha Allah ba zan aikata abin da kika ce. Amma ki janye maganar saki. Dan Allah ki yafe mu, Hajiya. Domin idan kina fushi da ni, ta Allah za ta iya kasancewa kafin in je in dawo. Dan Allah ki mun afuwa Hajiya. Ki haƙuri. Ki taimaka min. Ki yi haƙuri dan Allah umma. Barka da yamma. Gurin ka dama.
Za ka je guri na ka mini.
Ai, ranka ya daɗe akan dai yi maganar nan ce ta tsakanina da Zainab. So nake dan Allah a yi min tsani zuwa gurin Hajiya domin in ba ta haƙuri.
Kai yanzu har kana da wata fuskar da za ka kalle ni akan maganar Zainab?
Abin da ya sa na zo gurinka kenan dan kaga kai namiji ne kuma ni ma namiji ne. Ina ganin kai zaka fi fahimta ta yadda ya kamata. Yaya kuskure dai na riga na yi. Afuwa yanzu nake nema dan Allah ya haƙuri.
Ba ka fa da wasu kalmomi da za ka tunkare mu da su akan Zainab a wannan ƙadamin da muke ciki. Inda ma da takardar saki ka zo, shine za mu iya sauraron ka. In ko ba da wannan ka zo ba, sai dai ka saurari sammaci, domin ko sai dai kotu ta raba mu da kai.
Yaya, yaya, dan Allah ka taimaka min ka yi haƙuri. Zan je nemo afuwar Hajiya da ta Zainab, wallahi ba zan iya rayuwa babu Zainab. Dan Allah ka rufa min asiri. Ina riga na yi kuskure kuma na yi nadama.
Kai, bari fa ka ji in gaya maka. Ni yadda ne duk inda muka haɗu da kai wallahi sai na karairaya ka. Wannan ai cin mutunci ne da rashin mutunci. Kana zaton ba ta da gata ne? Za ka yi mata irin wannan tozartar?
Dan Allah ya ka taimaka min. Ka taimaka min. Wallahi na ni kaina na san na yi kuskure. A yi haƙuri. A kai ni gurin Hajiya. In ba ta haƙuri. Ita ma Zainab ɗin in ganta nemi afuwarta. Dan Allah a taimaka min.
Amma ina so in sanar da kai arzikin ka ɗaya da ka fara biyowa ta hannu. Don na tabbatar da Hajiya ka tinkara da wannan maganar. Wallahi irin ka yayi dubu sai ya ɓaci.
Na gode.
Amma da sharaɗi kafin mu je gun Hajiya. Ko da yake ba ku. Mu je gun Hajiya. Mu je wajen Hajiya.
Assalamu alaikum.
Umma.
Na'am.
Na wuni.
Kai. Me isa ka kawo min wannan nan gidan? Me isa ka kawo min wannan nan gidan? Fita. Na ce ka fita, ba na son ganin ka, ba na son maganar ka.
Ki haƙuri Umma, yi mata bayani. Ki haƙuri.
Umma, tun da kika gan mu tare da shi a ɗan saurare shi. Ya zo min da bayanai na maslaha kuma bisa dukkanin alamu gaskiya ya biyu ya sadu da gaskiya, ya gane ya yi kuskure kuma ya ce lallai ke ma ya kamata ya zo ya nemi afuwarki. Mahaifiyarsa ma da kanta ta ce da Allah a baki haƙuri, ita ma za ta zo har gida ta nemi afuwarki. Shi yasa na ce to ya zo ga shi ga ki ya ambata da bakinsa, don na san in ba hakan ba ba lallai ki sauka da wuri ba.
Akaramakallahu. Kai ne bakinsa kenan.
Umma ki haƙuri. Na san na yi kuskure. Ku yi haƙuri, afuwar ku kawai nake nema yanzu ke da Zainab.
Haka ne. Ba laifi. Mun yafe maka. Gaba ka a ƙara. Amma in ba dan darajar mahaifanka ba da mahaifiyarka, da abin da zan maka har ka mutu da ba za ka manta ba. An haƙura.
Ki yi haƙuri.
Yawwa Umma.
Ka ci darajar mahaifanka.
Na gode. To amma Umma, wata alfarma guda ɗaya.
To.
Ko za a iya bayan a turo min Zainab don mu gana in nemi ta afuwar?
Eh, babu laifi. Zan turo maka ita. In ka je ka ce ina gaishe ta. Ka ci darajar iyayenka. Amma ba don haka ba. Gana da zan ga maka sai ka mutu kana ƙarƙashin ƙasa baka manta da ita ba.
A turo ta?
Eh.
Ai da ya bari dai.
Zainab, da farko na zo ne domin in nemi afuwarki, domin na san ba za ki sake kallona da fuskar da kike kallona a da ba. Saboda na tafka uban kuskure, na yi miki laifi, na sa aƙida a raina irin ta Turawan yamma. Sai daga baya na gane in dai mutum yana so ya zauna lafiya a duniya, lahirarsa kuma ta yi masa kyau, shi ne ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mu yi aure domin mu hayayyafa, domin ya yi alfahari da mu a ranar kiyama. Zainab, na yi nadamar laifin da na tafka miki. Kin sani cewa Allah yana yafe laifin da bawa ya aikata masa ne kawai, amma baya yafe laifin da bawa ya yi wa bawa, har sai wannan bawan ya yafe wa bawa laifin da ya masa. Ki haƙuri Zainab. Ki haƙuri.
Tashi tashi yayi Amin. Na yafe maka. Dama ni ban sa komai a raina ba. Kawai dai ina guje mana kar mu je mu saɓa wa Allah da ya halicce mu.
Na gode Zainab. Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya Amin.
To Zainab, duk da cewa kuma kin yafe mun kuma na gamsu, amma kuma gashi biki ko yi min a fara'a ba. Yawwa. To yanzu Zainab, sai ki ɗauko kayan ki mu wuce.
Zuwa ina?
Gidanmu mana.
To amma ka canza halinka?
Zainab, tuntuni na canja.
To ba yau ba.
Allah ya kare mun kai, ya dawo min da kai lafiya. Ka yi ƙoƙari ka nemi halak. Sai ka dawo.
To, amin my wife. Watan kin san abin da yake ƙara samun jin daɗi da ke? Irin waɗannan addu'o'in da kike mun, kuma in na fitan haka nake gani, in ga abubuwa sun wanzu, komai in rinƙa ganin shi kawai da ya zo kawai sai in ga komai normal yana ta wucewa kuma abubuwa suna ta shigowa. Gaskiya ina jin daɗin wannan addu'a da ke ci gaba da yi min, kin ji ko? Na gode.
A dawo lafiya.
Allah ya ban minki.
Amin dan annabi.
Na gode. To sai na dawo ko?
Sai ka dawo.
Salama. Zainab. A sannu da zuwa. Da zuwa. Ƙara matsowa mana Zainab. Matso mana. Matso yanzu ai kin ga ke ce tawa. Shi wancan na riga na rabu da shi na ban musu masu shi can su je su samu.
To kuma ke Zainab kin yadda cewar Hajiyar ta yada ni ta baro su musu ke kin tafi kin haƙura?
A'a ni fa kar ka ga laifina. Na matso ne don biyo Umma haƙuri akan abin da ya faru. Umma ki yi haƙuri akan abin da ya faru yanzu na san ya gane kuskuren shi.
To Zainab ai dama dole ya gane kuren shi. In ma bai gane yanzu ba, to wallahi nan gaba dama da sai ya gane. Saboda babu yadda za a yi mutum ya ce wai shi zai tsara kan shi rayuwa. Tun kafin ya zo, tun tale-tale Allah ya riga ya shirya kowa irin rayuwar da zai yi. Kin ga ko wani bai isa ya kau da ita ba. Kuma a yanda yake cewa baya son haihuwa, ba dan da Allah ya taimaka yanzu ya je taho min da ke ba. Ya kawo ki dan ni saboda ke na saurare shi. In ba dan saboda ke ba zan saurare shi ba. Ba dan da ya zo da ke nan ba ko ni kaina tun da ya ce baya son haihuwa, na riga na yadda shi can na bawa masu shi su je su samu, kawai na haƙura. Kowa ya je ya ƙarata.
Hajiya, a dai ƙara kuma na gane na yi kuskure. Allah ba za a ƙara makamancin wannan.
Aminu ai dole ka yi nadama abin da ka aikata. Zancen kuma Allah ya yafe mana zance. Yawwa, zancen in yafe maka Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kai da kanka ka san baka isa ka ce ga abin da kake so a rayuwarka ba. Mutum tun kafin Allah ya halicce shi ma, tun kan a busa masa rai, to Allah ya riga ya gama rubutawa. Duk abin da zai faru da shi, mai kuɗi ne shi, a'a talaka ne shi, ɗan wuta ne shi, ɗan aljanna ne shi, komai da ka sani a rayuwa da zai yi, Allah ya riga ya gama rubuta shi. Kaga ko kai a matsayinka baka isa ka ce ka kawar da wannan ba.
Gaskiya ne Umma. Yanzu dai afuwarki nake nema, dan Allah ki yafe. Kuma Zainab kin na niƙe ta, ki bata iska mana. Ah.
Ina ruwanka? Na niƙa ta na niƙe ni ba za ta na niƙe ni ba, ƙara matsowa Zainab. Ta na niƙe ni ɗin. Yanzu Zainab ai ita ce ta ba kai ba.
Bai ita tunda ta rinta kuɗi. Na gode Hajiya.
Ita ce dai ta sa dai na huce ba kai ba. Saboda ita dai na huce har nake maka wannan magana. Haka ga ina dariya har kake neman ka zake da yawa ko?
To Hajiya ai in kuma kin kula, ai ni na kawo miki ita. Ni na auro ta.
To ai ana ƙwace wa mutum ba da dama. Ko baka sani ba.